Mai rana ko kana gudu haifi kayar. Kun ga yadda ake sumame gidan Yahaya Bello, EFCC inda ta dira domin ta kama Yahaya Bello saboda zarginsa da almundahana da kuɗin ƙasar da yi. Tuntuni dai da ya hand over da gwamnansa ya tabbatar da cewa shi bai yi almundahana da kuɗi ba, kuma jihar Kogi ba jiha ce da take da kuɗi ba, ballantana a tunanin ya iban mata kuɗi. Inda tuntuni gwamnan ya approve, ya amince, kuma ya karɓa, ya yi signing, ya ce Yahaya Bello babi mishkila. To haka ake so ya zamto cewa ana goya 'ya'yan arziki, domin siyasa tana da irin wannan halaccin. Idan kai halacci, mutum ya ma halacci. Duk da dai cewa shi ya fito da shi, ya tsayar da shi, amma bai hana da aka zo tafiya da Yahaya Bello ba, shi ma ya convoy na motocinsa, ya zo ya ruwa da tsaki, ya ce ayya ayya hayya hayya, ya aka yi, ya aka yi ne. To ba dai kamar irin jihar Kaduna ba, duba da irin yadda dai mutum daga baka mulki kwanaki kaɗan, ko da a ce ni ne uban jagwal nake wannan harƙalla, ai zan bari a yi kamar shekara 3 ko 4, ko kuma na ci wannan tenure da ka kawo. Idan na ci tenure ta gaba wadda gashi na ce, to sai in yi harƙallar da ya kamata. Haka ma a nan jihar Kano muna taya Baba Ganduje murna, domin cewa shine dai har yanzu halartaccen shugaban jam'iyya na APC, wanda kuma kotun da ta yi wannan abu ake ta neman wa'anda suka zo suka ce sun dakatar da shi ma, domin ba a ma san sa a cikin jam'iyyar ba, neman sa ake domin a hukunta su. Dukkanin wanda ya san wani a ciki ko wanda ya gano wani daga cikin wa'annan mutane da suke ikirarin su ne shugaban jam'iyyar na Ganduje Ward, to ana ba da tukwici mai nauyi na kuɗaɗe masu kyau, wanda in dai har kai jagoranci aka cafko wa'annan mutane, babi mishkila.